Inda Allah ya ce mar kama kaka ji tsoro, sai malamai suka ce yana yadda ita da ta zama katon kumurci, Annabi Musa sai da ya ja da baya. Amma ba a taɓa hakaito wani mutumi da manzan Allah ya dumfari Annabi Muhammad manzan Allah ya ja da baya a kansa ba, babu shi. Bari mu ba da misali don mu gane karatu ne a cikin irin wannan, shine hijiran manzan Allah daga Makka zuwa Madina da ta Sayyidina Umar. Manzan Allah da zai hijira daga Makka zuwa Madina, da manzan Allah zai tafi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya yada zango da daddare fita, ya kuma yada zango a kogo ya kwana 3 ba kafin ya tafi. Amma ga Sayyidina Umar da zai hijira daga Makka zuwa Madina, takobi ya zare, ya ce wa ‘'yan Makka, to mu mun tafi. Dan Umar ya fi Annabi Muhammad ƙarfi ne? Ba wannan bane ba. Dan da manzon Allah da zai hijira daga Makka zuwa Madina shi ma takobi ya zara ya ce wa ‘'yan Makka, to mun tafi, to da duk wanda zai hijira daga Makka zuwa Madina sai ya zara takobi. In kwa kace ai haka, da yawa ba za su iya me ba, ba za su iya zuwa ba. Amma sai Allah manzon Allah ya sunnanta, aka ce ku bi sunna sayyidina, ku bi sunnan manzon Allah, ma'ana ku lallaba a hankula ku tafi. Shi ko mai iya yin ta Umar ya tafi ya yi ta. Dan mu daɗa ganewa ba wata halitta mai ƙarfin manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya fatuhu Makka, da ya buɗe Makka, bayan ya shiga Ka'aba ya rushe duk gumakan ciki. To akwai wani gunki guda ɗaya an ɗaure shi da ƙarafa, ana ce ma Hubalu. Shi gunkin Hubalu da aka ɗaure shi, sai kafiran Maka suke leƙe, in sun leƙo sun ga gunkin yana nan sai su ce har yanzu da rago ƙarfi, Hubalu bai ƙasa ba. Sai manzo Allah ya ce, Ali zo, zo ka taka kafaɗa ta ka hau ka ciro wancan gunkin, saboda a sama yake a makale. Sai Sayyidina Ali ya ƙasa da kansa, ya ce ya Rasulullah, ya zan taka kafaɗa ka? Ku yi haƙuri dai ku taka ta mu kafaɗa. Allah ya kalli Sayyidina Ali ya dafa shi, ya ce Ali, in na taka ka ba za ka sake tashi ba har abada. In dai na ɗora ƙafata Ali a kafaɗar ka na danne, to in kai kar sai dai ka ga ana miƙewa, wallahi ba ka ƙara miƙewa ba. Dan ka gane ƙarfin Annabi Muhammadu jibillin ƙarfi ne, ba ɗan tirenin ba ne, da haka aka yi shi. Shi yasa lokacin da Rukana yake jin ya isa a Maka, zai kokawa da kowa ya kayar, kamar yadda mai nasini yake cewa sai a yanka masa fatar saniya, sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya danne, a sa mutane su ta ja su kasa cire ta. Kawai ya zo ya ce wa manzon Allah ba zai musulunta ba sai kokawa da manzon Allah. Ya ɗauka ƙarfin.